Ranar Litinin, yan waye da suka kama, suke kama mana kullum, because I don't know about other regions. So who is now looking to become the next organizer for the New Patriotic Party in Okaikwei Central constituency, constituency Chief Imam kenan. Constituency Chief Imam. That's the biggest constituency in Ghana. Ko in terms of kima constituency Chief Imam ne kima kenan.
Former, I think former ECG was wurin shi kuma yake manya da wani wuri manya da.
We are very fortunate too that Okaikwei, I have Okaikwei, where the chief imam is, and I have Ayawaso North, where the president is.
President.
Also East.
Yeah, East, East, not North.
I also
East.
So the chief imam and the
where the yeah, the president, and of course the former president.
And the former president. Yes.
That's a huge Yeah, that's a huge constituency.
And the former vice.
That's a huge constituency.
It's a blessing constituency.
But Unfortunately, we've not seen development the way we should we should see it.
Chairman now, yes.
And hopefully, Baba Jamal is here, and maybe we are going to see.
Inshallah now. Look, this time around, no any stone unturned. We are going to develop Nima. Yes, to the betterment of the community. But Makare, look, Nima ba jiya. Allah jikan wani kadin guda Fumbo ya rasu. Binne shi jiya. Sannan jiya wani guda ya rasu, Abbas. Dukan ga makokin NDC ne zan ce da mu yanzu ku gaba ɗaya. Domin they are youth for Zango and they did well. Tam da suke da rai sun yi ƙoƙari sosai.
Fubon Fadama yake ko?
Ah, Fumbo.
Nima.
Fumbo Newton aka haife shi.
Yaron Newtown ne.
Ah, ni da shi ni gaba na kafe Fumbo. Eh, mun sha komi na komi muna nan kamar family ma ne zan ce tam da muke tashi daga Eh, we are rashin lafiya kamar 3 or 4 days.
Eh, rashin lafiya ne.
That's what some people are saying. That's what some people are saying. I'm not sure about it.
No, gaskiya ne ba, not some people.
Ni jana'izan shi.
Ba easy ba easy, but it was
It was massive.
Like 5 days ago Na gamu da shi hanyar Price na.
massive, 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 massive. Massive. Kaga ina gaya ma kowa jiya yau na za ka Fumbo sai wasu na cewa Audu mai ka na ce ko na ce ma mutane na kamar, look, Nima, we are blessed. Kaga an kai rasuwa ta side Fadama da ta unguwan ga duka, eh, duka su ba su da option sai dai su kawo mai shi Audu ne.
Awudome.
An kai side ga.
That's
Yes, an kai side ga kuma ba su da option sai su kawo shi Madina. Amma kaga Nima an kai mana rasuwa, eh, we can decide to descend to Exactly.
Ya kuna saka.
We can decide to go to Osu Cemetery.
Kuna saka. Haka ne.
We can decide to go to Medina.
Haka.
We can decide to go to Lagos. We can decide to go to Achimota. And so we are blessed.
Kuna saka.
Just we need a leader who can focus on Nima. Wallahi Nima is kamar village. Aka fahimta, we need leader and we need time. Aka fahimta ai. Mu make sure kaman ba mun ba leader nan time. Muka ga kamar fara processing kaman he's ready to do it. Unlike some leaders, in the beginning you can see that no, they are there for other things. But leadership Baba Jamal, last time cikin parliament yana gwada masu Alhassan Suhuyini kan phone shi ya duba yadda state Nima yake. Alhassan Suhuyini, he is the deputy minister of Road and Highways. Yana min kamar Dickson Sura yana gwada mai, "Look, this is what is happening in Nima. Look at our road."
A stronghold of the NDC.
Yes. Sai su Ce kamar you make sure that they fix it. Aka fahimta. So this is the leader that we
I think the road should be the least.
Exactly. It should be our priority.
Hanya dai Wan asphalt overlay da yi kawai.
Ka gani? That's all.
A lillike rami rami da ke kai a zuba asphalt cikin Nima na duka.
Ya to set up pace na yana na shi yayi tun ta macen ba mu ko mu ga wani first left kan road nan ba shi a ta musu ya zo da ta musu zo kuma da ya wuce ba mu ga ko ba yau. So I hope Baba Jamal will do the needful and I have
One of the concerns kuma ne encroachment na kan hanyar nan too much.
Look, Find musu solution. Look, I
Wani solution da ya ba?
Build musu wani wuri. Muna da Nima Market.
An ji an je.
An je.
Nima na akwai inda da yi wani abu haka da ya build wani abu.
Akwai Junior Cinema. Junior Cinema wai na wani ne, wadansu da su mabani, wadansu na kaza, ba ruwan mu. The government na da wani law. Eh, akwai wani law da ke zuwa eminent domain. Eminent domain na ya ba Government ƙarfi.
Wurin ana amfani da shi, Junior Cinema ana amfani.
Yana ji.
Yana ji, ba
komai. Ba komai kai. Aka fahimta, akwai law da kenan, eminent domain. The government can use that to take the land and compensate the family, whoever the family is. This is what I wanted to do. Mu build market scheme, mu build, ya sunan shi, car park. Duwa problem ne mu duka ya shiga wurin nan. Ni ke gaya Malam Fari, if you mu bar batu kasuwan nan, ai kasuwan nan wani suna futa, wani suna kaza, ko ba ko shi ma, the government can use that the same law, ya karɓi hannunsu, ya compensate whoever had that land. In ku da yawa man, the government ya ajiye ku, aka compensate ku duka for a solve problem, ko ba ka ba? Government ya karɓi land nan, ya build ultramodern market wurin nan, ya build ultramodern car park. Look, na je Osu, kamin kai Papaye down na, in ka slope down Papaye, cikin lane nan ai wani building ba kaman gida, kaman gidan ashe car park ne.
Yeah, yanzu yanda ake-
Kaga yana between houses now, amma car park ne. Why can't you do it in our community?
Nima ba wani ba, it's like Nima is like
Sai Sai sa inda na gwada maka nan, the government have to intervene and do that. If only the government is willing to help Nima people. And now we have the MP who is willing to do that. He should connive, collaborate with the MCE, go back a zama a collaborate the family, whoever be the family now. Ah, eminent domain, Jacob Duba, Malam, I know you know it. It's a law that okay, go the government can take your land, compensate you, and then use it for a good purpose. So why don't we use that law and do our own that way? Domin na nan ba wai ya tuce ka bane, abu ne da aka yi kenan aka fahimta. Google ga eminent domain, aka fahimta. Why don't we use it and then mu develop unguwar mu Nima?
Okay, We eminent domain, is the government's power to seize private property for public use, Such as infrastructure projects, provided they pay the owner just compensation.
Again, look. Domain, yeah. Public use. Just compensation.
Just compensation.
Just compensation.
We Fair market value.
Kaga just. Ka gani.
We protected by the Fifth Amendment. Takings must be for public use. Though this can be challenged and owners can fight a compensation amount, which is often initially undervalued.
I don't really know. Ko kun fight ma government no sai we. Aka ga inda ga ya. So just they could fight.
No,
ku samu values. Ka fahimta ai.
The way they can fight. In suka suna feel kamar okay, kuɗi da da ba mu nan bai kai kuɗin abin
kuɗi nan ba. So they can still push for kara musu kenan, ka fahimta, ma still government have the power. Kaga, so why don't we use it? Eh? We use that power to whoever had the Nima market, whoever have the land on Junior Cinema,
So in Ghana, in Ghana, eminent domain in Ghana, known as compulsory land acquisition, allows the state to acquire private or customary land for public use. So, in the case of the Nima market that you talk about, akwai customary land acquisition here for public use, Authorized by the 1992 Constitution, Article 18 and 20, and the Land Act of 2020, Act 1036, where it amends prompt payments, it mandates prompt payment of fair and adequate compensation and requires a clear public purpose, although this is frequently contested and criticized for slow compensation process.
For public use.
So that's not what we are talking about. What we are talking about here, we are establishing the fact that na akwai wani kasa cikin wani unguwa na wani ne, inda kasan nan ke aji, gwamnati ya yi bi kan dokan ga ya acquire. This takes us back to Asawase case in Muntaka.
Case,
And that's exactly what some of us were saying regarding the confiscation of that particular land. So there are a lot of things that ya yi cikin Nima da an ya ce gidan ga gidan ga gidan ga gidan ga gidan ga inda gidan nan ke aje na ana ga kaman an karɓi gidan nan an yayi wani abu da community Generally da su ci amfani shi, sha karɓi a kakkara gidajen, sha yi abin Community ya ci amfani, so a samu ci But an compensate su.
Community zai ci amfani. Ka gani. That's all. Ayi abin. A samu ci gaba. Ka gani. Compensate su.
Saddam, ka sa bakinka cikin firan ga though ba shi cikin topic, but it's an interesting topic, looking at Nima and where Nima is and yunkurin mu duka na gani cewa kamar Nima ta samu ci gaba da take buƙata, because na ce headquarters in Zango kenan, a Kranga. Go.
Ya ce Malam Fari, kuma kan da firar da muka kawo ga kaga wanga car park, akwai wani around Accra behind post office. Is it post office? Yeah, behind post office. Akwai, kana ga building ne amma car park ne, yana da shi har bisa. Akwai wanda suke duban kan around after the
Yeah, those ones are it's I come SSNIT ke own.
Yeah. SSNIT the bro.
Side Side the ministries.
the bro guy.
Haka nan ne side.
Bayan National Theatre na.
Thank you.
Yeah, yana touch.
Even ma Makola Shopping Mall. That Makola Shopping Mall nan da kanshi. Ai rabin shi car park.
Rabin shi car park.
Car park.
Thank you. Isa ana save da shi land ne. Kaga Nima is a choked area kuma multipolitan ne, mutane na da yawa wuri, ana ciniki wuri, ana komi wuri. Isa in aka samu like horo ya shi ke cikin unguwa, shi ya san the demarcation of the area. Nima Ayawaso East dai ce specifically, shi ke cikin unguwa ya san, no, this is the feeling that mu don with that, I'm telling you, always Nima problems ne car park. In ka je wurin anytime, any market day, your problem is where your car can spend kuma 1 hour ko 45 minutes from roundabout to Accra Girls. Just get where to go, wallahi. In market day ne a wurin.
Ni na taba bin wurin market day na da na sani.
Da unguwan da Malam Fari.
Na kai wani lokaci na kashe injin nan ne ina cikin lori.
Malam Fari, na ce unguwan da ko
Muna mu sauka mu je mu sai abu mu kuma komo.
Na ce unguwan da ko moto traffic ke kama.
Ko moto, eh.
Wallahi ko moto traffic ke kama.
Kuma ka san the most interesting thing, Nima, all the driving schools na Nima suke zuwa. Yasa in suka kawo Nima kamar one week no ba ka san problem ba, sai a yi shi ba license.
Ah, an dai kai ka bi cikin Nima.
Eh, ba ka samu problem.
Kai ka bi cikin Nima.
Goga wani ba ne.
Baka goga wani ba, especially market day. Ah, to ni nan ina cikin lorin nan ba. Kana ga wani ba gaban ka na ta faɗi wani har ka fita ciki. Sauran ka da goga ma, sauran ka da har ka fita ciki.
Kuma in ka bi son kaji, baka da horn ne. Kuma horn ai ma dabbobi ne.
Ba zai bane o. Eza Malam Fari is a very good discussion topic for discussion.
Some time ago, we heard about the redevelopment of Nima Mamobi area, where aka ce da sa kuɗi $40 billion wurin na redevelop. I think the early days of Akufo-Addo's government, that conversation started. In the
Kaga ba. A taciya kenan.
Aka yi wani politics Ya zo ciki, shi magana ya kuma mutu.
Sama taciya.
Are we looking at Nima in future? Wannan abu da shi aka zo ana yi wai Nima Mamobi and surrounding Accra neighborhoods are set for a major $40 billion redevelopment into a first-class commercial and residential hub led by the Ghana Fund. At that time, that was the conversation. The initiative aims to build over 300,000 housing units, hospitals, and modern infrastructure, replacing slums with modernized community. So this was the conversation at that time, but unfortunately, an zo an bari yin firan because shi ya zo ya yi kamar siyasa.
Malam Fari, kaga firan da ke yin ga is alleged from source, kamar even gidajen da yawa wurin duka an ban biya su to evacuate.
Now,
I don't know how true it is. Ta ce is alleged.
We've heard that.
Yes, mun ji wai an biya su, an ba su land, an ba su kuɗi su evacuate su zo. That's why Atache had that one strength, wannan strength to say that kamar once da aka biya su some percentage of what they supposed to get. Kuma wasu ma kaga an biya su, an ba su kasa kiwo, sun ko sun gina, ana ce wai wani wurin Madina ko ina ma ne sun yi gini da yanda aka ba su na kuma suna kan wanga. So this one na ya ka samu wani government mai lafiya kamar John Dramani Mahama, 4 years shinga inda wai ya forget mulkin da ke mai daɗi, ya duba ya yi aiki, wallahi da ya sake ya sa face of Nima. Ban ce government da
So just recently, there's this story on GNA, Ghana News Agency, da ke gwada cewa kaman an kuma an tada wannan fira kuma. I don't know kai Nima kake, whether you've heard it, but then this is the story. The bustling community of Nima, Mamobi, Kotobabi, and Accra Newtown will go through redevelopment to gain. This story is dated April 6, 2025. So just a year ago.
It's a year.
Aka firan ga kuma ya tashi. Redevelopment to gain first class residential stature and commercial communities to spur socio-economic growth unit to be financed by the Ghana Fund.
At the cost of 40 billion. So just recently, an yi wanga fira where this fails under the Accra Inner City Redevelopment Project Phase 1. This falls under the Accra Inner City Redevelopment Project Phase 1. Firan lokacin Atta Akyea nan, firan da ya tashi nan kenan. So wanda ya yi magana ga wai Dr. Noxin Atidiga, the president of Ghana Fund, said this at a public forum on Friday when he made a presentation in Accra on the details of the construction and functionality of these towns designed to draw massive domestic and infrastructure tourism traffic. So it is a conversation that is still
in the pipeline.
Ongoing. But I don't know how inclusive this thing has been. How they've included, I mean, the real people of Nima in this conversation.
Kaga in the beginning na ba batun Atta Akyea kaga brother na faru koyi an compensate waɗansu. Wannan na san compensate su ne mostly yankan kan da highway na, domin a that time na muka yi domin ka fahimta, a lot of houses over there an compensate su. Even yanzu ma waɗansu suna illegal occupation ne, domin an ya fashe gidan wani rabi, amma compensate shi full. Ka gani, compensation full na, which means yanzu wanda kake cikin nan ba naka bai, government ya zo ya karɓi. Ka fahimta ai. Amma me faru? Kaga su time NPP na, education nan bai go on well, bai sit on well with the people ba. An zo shi kama za a ƙwace Nima o, za a ƙwace Nima o.
Was that not the politics that came?
Ka gani? Yes, that was when the politics came. Amma wurin na ni na ga government, sai government na yi rauni. Ka gani, the government, ka ga wanga abu ya yi take ka years sannan ka convince mutane. You should be starting organizing forum. Aka fahimta, kana kana ba haka nan bane, ba da karɓi A bari su ya understand.
A educate mutane su understand. Ba da karɓi kasan ka bane.
Amma ka kai kaman ba ke za ka karɓi no yanzu ga no ka yi shi no, ah, ka samu problem. Yi shi kaman you are going to start now, ka ba kanka kaman 5 to 10 years time ka karɓi. Aka fahimta isa in kana educate su na, the more suke give up. Aka fahimta, the more su fara give up. Ka gani, amma in ka zo musu sha ba su yara. Amma o ku zo mana, ku zo ga forum za a yi. A ta starting forum na Allah an samu problem, amma still ka give up because you are the government, you have the powers. Ke za ka yi hankuri da su. Aka fahimta ai, kaɗan kaɗan ana cikin nawa kaga kamar 500 an zo a kiya, amma cikin 500 ka samu kamar biyu.
In ka duba Chama,
su yada. Kaga biyu su yada nan, ka samu biyu cikin 500, ka fara samu su kenan. Shi Akufo-Addo ce wai it's bound to happen. Aka fahimta, meaning da it's bound to happen nan kenan. Yasa wanga abubuwa biyu su accept, ana cikin biyu ne so su confuse biyu, ke kuma ka confuse biyu, ka ko ku samu kamar 8 kaje kada kuna zuwa. Yasa yes ne ka take ka ga no ko Kowa zuwa
Kuwa don ka duba, in ka duba abin nan on paper, it looks very very good because they are looking at building one, two, three and four bedroom apartments in 45 floor, 45 and Dora gidan 45 floor building designs for a population of 1.4 million people.
45 floor. Million People.
So at the end of the day na, in an kakkare gidajen wurin nan, an samu fili babba da waɗanga gidaje da da gina, ba da gina su da yawa ba ne, dan kadan da gina ya accommodate mutane da su aka kara wasu abubuwa wai over 30% of the development area would also be exclusively designed for arboriculture, where there will be 25 kilometers metro rail system, transport system, 50 kilometers of pedestrians way and dedicated ways for electric shops, carts, 100,000 bed hospitals, and 720,000 square meters of congress and exhibition space. The redevelopment area will again have 5,000 seat conference room, 2,000 seat theater, 3 million square meters of underground shopping arcade, and 800,000 square meters of food market.
and
Over 2 million square meters vehicle repair center. So it's a whole that kamar da kafa gari sabo ne.
Da kafa gari sabo.
Duba, in ka duba Development philosopher beneficiaries including existing landlords, Sababar Kubo, and the chiefs are expected to receive apartments at no cost. Haka ne, haka ne. So it's a good abiyan plan da aka
But how to explain it to the people?
How to explain to the people?
Shi ya san kamar dan saki kasa na. Amma na saki kasa na, ba da karɓi kasan wai because only 10% of the apartment will be one bedroom and kitchen.
One bedroom kitchen.
One Bedroom and kitchen. Shi da rent out.
Yes, shi ke za rent out to. Sauran ke naka ne ka benefit, sarakai sun benefit. Look, it's a good plan, but it's a long term project. Ka gani, kan mu yi kama hakan ba malam fari problem mu duka ne. Mu muna so mu shuka no mu ci no. Duba shuka wani zo ci ma, you still have abiyan ga lada. In cikin addinin musulunci kana da lada, domin Allah ya gaya mana kamar wanda in ka shuka abin kirki, ka samu ladan shahar aka kuma kai mugu aka ya samu zunubin shi. Look, kaka duba kamar ke ka baka benefit o, duba kamar ke ma in ka mutu ma ka samu lada. Kaga wanda za su bari abin ga ya zo in reality.
Na'am.
In reality, majority of them, 99.9% of them ba su gain, domin it's a long term project. Amma me sunan su ya pop up aka fani ai da wani aka fara inda kake ma cikin kabarin ka ma ka samu lada. Amma mutane mu duba haka nan. Mu muna duba no tun da 10 20 years time ni na nan ma kai kana da abu a cikin yanzu no. We don't think about future. That is our main problem in this country, especially we blacks. We don't think about long term planning. We think about short term, what I am going to benefit now. That's what we are thinking. Abin da aka je muna ga is a good plan. Ni na ba government na hankuri, they should start educating the people now. Ka gani, the MP wanga na jin putu shi gaban MP mu. Aka fahimta, kare MP ne duba kamar domin shi ba shi na maybe in za zuwa yi na lokacin ba shi ne MP ba. Ya start kuma ya start ne bar kowa saka ban ba, he started pushing for it.
Ana conscientize mutane san kaman one it's something that is bound to happen.
Ana conscientize mutane. It is bound to Haka ne, sure.
happen one day. So we should start bracing ourselves Yeah.
for it. Ka gani, for it. So na ga the government have to step in once again. The previous government started and it pulled back. Domin a ta ce kamar kwaji su ban gane ba, shi pull back. Domin kamar kamar cikin wannan kuwa kuwa ya ka fahimta shi onto da mutum je Google ya ga kamar no, it's a good thing, no. Ka fahimta ma ya za a fara educate mutane nan. Haka ne. So government will look at some people within the community so face challenges. Ka gani, amma gradually gradually na masses da su fara understand this. Aka fara inda aka fara understand no, sai government develop wurin. Haka ne, inda aka understand no, sai yasa zu wani ga su ga kamar a sai wani ga suna cin gaba wa sai abin da za su aiki na.
Haka ne.
Ka gani, tare mu ra'ayi na mu ai da irin stores na ke cikin Nima na da ba wani da wani zai fara ne ya fara karɓan manya manyan kuɗi no, sai wani kuma kamar a sai Muka lease.
kowa- kowa kuma. Alright.
Mun samu kuɗi.
Firan Nima, firan Nima mun yi shi insha Allah nan gaba.
Da iko Allah.
Addu'an mu duka ne ya wayi gari Nima ya canza, ya sake ya zama. So there are other issues that we are going to look at this morning. Security recruitment cuts, the exposure by the audit service, of course, 24-hour economy and so on and so forth. There's been some issues too at the Gold Board regarding procurement breaches and all that. Da mu duba yau insha Allah, lokaci ba mu dama. Yau ba mu soma da maza ba, but then mun soma da ya sunan shi police security recruitment da issue.
Da masu kallon mu kuma masu, you see, with regards to this very police recruitment, within last week it was the brouhaha of the week. Na gan kowa na firan police recruitment, police recruitment. Na san ko under kowane government yana happen, amma not up to this quantity. Kowane government na samun wannan problem. Maybe na neman maybe 3,000, 5,000, maybe a jiya ya zo zama 1,500, 2,000, ana happen. Amma with abin da ya bari abin ya yi yawan nan ne age bracket da suka kawo cikin nan, don kasan the normal age bracket is 18 to 24.
Now.
That's the recruitment.
Now.
And from that 20, 24 to 35 is degree holders, officers. But all of a sudden the NDC says they are recruiting from 18 to 35.
Recruits. Wannan debate you have, I don't know whether you heard about it, you have to some months ago, kamar su wace da su ka da su increase age na from 18 na because of a samu youth nan da yawa.
Age na, yeah. Because initially it's 18 to 25.
18 to 24.
24.
24. 24 da wace da su open up age bracket na sa wasa wannan ya ba mutane false hope san wallahi kaga.
Ya kuba ya zamna gida ba aiki an
Thank you. And secondly, ka san wasu na nan they massage, ana massage a computer nan. Age limit na fine, amma secondly, results based na kuma me shi maybe the results na ke neman nan, amma ya force ya massage sa wasu computer ne kwasi yawo computer baka kasa ta computer. At times na mun blame the Minister of Interior, mun blame the government, amma we should ask ourselves, were the documents used by the people genuine? No, we should not politicize everything.
No.
Wannan kuma na ciki don 500,000, a cire 5,000 dai, a ci ya ce mu wa rem a cire 5,000 na ma ba an kare ba.
Ai 5000 na 5 na zuwa 5000 nan da shi figan da aka vacancy da ke aji kenan 5000. So issues na mutane ke raise ne, in ka san kana da vacancy 5000.
506,000 ya kwaci ka close portal nan, amma ka buɗe portal nan kana gana sai wannan na ya sai immigration, sai fire, sai police, sai kuma 5 don ah ya another ka in ka qualify, ka qualify. In ka san it's like the same applies to the universities na wannan na ya sai KNUST, sai Legon, sai UPSC, sai nanga, sai nanga, because yana neman. Amma in ka san the grade kana da kyau, you don't have to buy a lot of forms. Definitely, in grade kana da kyau, in ka sai guda ka samu admission. So the same wannan, the same ka tally two nga and amma wallahi kan da Minister of Interior baraka open portal till mutane 500 ta kana ga abin na hawa ya skip da kake neman nan, maybe at least 5000 kake neman, ya skip maybe 7000, 8000, ka close. That's how we do it, because portal din ka buɗe da mutane sun yi don mutane sun frustrate, ba aiki cikin garin, ba aiki cikin gari, an frustrate. Isan ka buɗe portal, ko wani da ya doki forms na ya shiga wurin ya je fill form. Isa with this you blame the both. Ni Faruk nga, definitely if you tell me 500,000 we are still filling forms, ana ma dariya, you see. So the minister at times in da yi wa aiki ya duba ta ɓangare kan da dai je shi don ka buɗe portal har 500 500,000. Kuma baban mu komin mu, chairman general, maganan shi dai nan dai wai ya ja ba da hankuri behind the scene, amma mu dai Ghanaians dai ba mu hankuri ba, so we've recorded it. Don wai mutane 500,000 ka je police, wa dai kama barawo? Wani barawo da ake kama?
Enye kasa.
Ba Serious.
kasa.
Enye mpa in politics kasa bi wɔ hɔ.
Ah,
I want the news.
Bai sai ya yi magana da serious ba.
I want the news, and after that they were laughing.
Mun san yadda ke
Eh, da ya ka sake ci saki ne.
Oh, it's not about ah.
Ah.
Wannan magana shi na ga mun doki yara 5,000 500,000 cikin service service ya fito wanda kama barawo, barawo wani ne barawo ne sa wanda sauran sun zama barayi.
Wannan Kuma ya fito ya apologize. Isa wannan
5,000 ne ke kama su.
Ba ku yi as a yardstick.
No, 5,000 ne ke kama su kuma ma Malam Fari, ka san even 5,000 na ma kuma an kuma scrutinize kuma a shortlist kuma.
5,000.
An shortlist kuma.
No, 5,000 na dai su ake nema. Ai yanzu haka an shortlist 100,000, a little over 100,000.
105.
Aka 105. Aka shortlist. So out of 105 na da samu 5,000 na da doke su.
So wannan 500,000 na, by then what was the minister when the portal was rising? It rise kai wani wuri still na Ghana see forms, ka buɗe portal kuma ka je kai daga close portal.
Mutane da yawa sun nuna bacin ransu lokacin da ministan nan da kan shi ya kuma encourage mutane kamar they should buy multiple, don't just buy police service, buy security.
Ah, you see, like I said,
So, a lot of people are putting a lot of interpretations to it. Kamar deliberately minister ya ba mutane suka see forms nan just to make money without looking at
Don ka san da police kare ke recruit, amma gana recruit komi ne o, police, immigration, wannan sai wanda aka yi nan wannan da cire in military ne a cire ajiye gefe, in police ne, in fire service ne. Amma ka ce mai shi sai police, sai immigration, sai military, sai fire service, sai prisons, ka ba ka yi ƙoƙari ba ai. Ai home minister ba ka sabu da kake neman ba. At least in wani with this 500,000 gama, maybe wannan nan shi kuma ya samu ya still ya shiga, bai samu ya shiga ba. Amma mu kuma mun ba da hankuri wannan age bracket nan dai, if military will not take that age. Military will never take that age, wannan 35 as a recruit. No training na baka ka bi ciki. To 35 in Ghana here, if not a responsible home, you have come 4 or 5.
Wannan age 35 now, meaning I know my military and I know my immigration, especially military, they are very disciplined. And I don't think military will let you recruit mutane more than 25 to 35. Ka ce recruit ba officers bane, don training of officers is documented, books, book, book, book. Amma training of recruit is training ne. Ni na taba zuwa wurin, na know how the training is very tedious. So training of recruit instead of kan 18 to 24. Ni da wani guy na muka je training wuri, time da muka je national security training wuri, wallahi kidney guy na guda ya samu problem. Yes, an yi te wurin bai yi kusa da hospital wurin bai yi ba ka kai 37, yana wuri about 2-3 weeks, almost one month. Na zo ya samu, ban so yin magana, ya samu problems wai kidneys one side ya samu problem because of good one da muka yi run for your life. Ba easy ba ne, you see.
Isa kaga Malam Fari ko da ba saka da ciki.
Ɛsa age bracket nan muna ba interior minister hankuri in terms of military age bracket na ya duba, you manage age bracket don military kare da training su nan dai in ka samu more than 28 30 years. This time our system, drink da muke shan bai da kyau, abinci da muke ci bai da kyau, even ruwan a tama ruwan da muke sha bai da kyau. So ka ce mai 35 years ya je training military, we should be ready for ambulance. Mu kai ambulance da yawa wuri. The rest in peace da yawa ya zo.
All right.
So, if we should allow the 35 to go to military, in police ne fine, their training is a little bit down. Kaga abin nan magana categories ne o, from military ka zo immigration, ka zo police, ka zo fire, sannan ka zo prisons. So that 35 can be recruited at the prisons.
And then if I wafa, okay.
Oh, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari. Oh, me fan diago Malam Fari. Oh, ni Malam Fari, sa da mi pe wo. Me ni abri a mi ka asɛm no. Tie Malam Fari. Sɛ nipa ne yɛ 35, 25, 28, 30.
And then nipa 35, nipa 35, wotumi yɛ
Me see 30 years. 30 to 35. Wodi ɔmo nkɔ prisons. Ɛbɛ gye o. 25 to 30, ɔmo nkɔ fire service. Na 20, from 18 to 25, ɛnkɔ efrɛ ne sɛn, how do you call it, police. Na afi 18 to 24 nankasa nkasa ɛnkɔ military, because military training mbara yɛ hwɛ money ebe easy. Military training ha mbra amanfo kidney shi o, amanfo ɛgya da amanfo kidney mu na kɔ. Let me say interior minister n yɛ kai wannan 35 years da 30
35 years yana ya fi wanda ke 80
out of 100 nawa da ka samu?
Mu haka mu da yara na buga ball.
Shi zan gaya.
Eh, mu da suna buga ball.
Malam Fari, Malam Fari, ba ball aka ce ba o.
Sun gaji, mu muna sai kanka.
Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, ba ball ake faɗi wan ba o.
Oh, duka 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 training ne.
Duka training ne.
No, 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 no. Ah, ball kuri ba ball ba.
Wanda bai- Ah,
Akolacha. Akolacha.
Ah, da ja Akolacha.
Onye
Okay, granted, ba ball bane, ba ball bane. Mu muna sai yaran nan na gajiya.
Nye kolacha, nye kolacha.
Ba ball bane.
Ko ta ko e.
Oh, mi Oh, ori ori akpa akpa akpa, ori akpa, ori akpa, nye kolacha.
O ni ta ko. O ya. Ko ba pa ke
Ora, nye kolacha, ori nye kolacha.
ni o ko ba Yo o de bo si e.
Kaka bo nye wings.
Yanzu haka sun batar da ni, sun batar da ni.
Kaka bo nye, ke Malam Fari an kai ka wings, wani mugun yaro ya kai ka wings da wani speed. Ka gani ka gudu.
Ah, akwai na ruwa suka Congolese.
Ba. Oh, na yanke ka, ba ka wucewa.
Ka gani ai, ka gani. If you be the one be the man.
Kai shedi da gudu gudu, zan yanke ka ne, ka yanke ka.
I got my experience.
Kaga ni kuma yadda body ne yake, ka rena yaro, na yi gudu fika.
You see, yasa wallahi a duba dai a sasanta shi da kyau, kada a doki a ce 35 30 na su je military, sun je su dame su wuri, don training military ba a easy ba ne, Malam Fari, wallahi. Mu mun je mun bi cikin almost one month kenan training da aka bi da mu cikin nan ba easy ba ne.
Oh, ni kuma na taba na military, yes, na taba.
Esa ni dai ban da problem with the age bracket na ma ta wurin prisons, fire service, at least police. Esa wannan in this case yan degree kuma an extend age na kada 50 ko nawa ma?
Yan
Degree na degree holders na. Because previously recruits were 18 to 24. She from 24 to 35 na ne yeah, degree holders, officers. So now that this has been extended to 35 now, meaning that one too will be go like 50 50 years.
No, bai kai.
She mu
Maybe ya kai ma maybe 40, 41, 45.
Ah, ya 40, 41, 42. Ya yi up 45. Ya saka kake 50 years ma ba ma pension ka.
Yes.
Ka fara za baka.
That's very
Esa abu duba dai.
Ni na ga dai security service, I mean, should be open up to machine ne samu 50 years ma. You should be able to serve.
As a security, ya sunan shi.
That's
Kaje ƙasashen wajen nan, it's like that.
That's exactly the age.
Yeah, it shouldn't be limited to a certain- the reason why
Don Malam Fari, 18 to 25 na military, military is 7 25 years.
Yeah, but you see the reason why nan ganna aka close abin ne saboda ba aiki, kamar yadda maganar da muke da kake yin gano kenan, saboda ba aiki ne. Ba ka ba elsewhere, security service is not attractive.
It's not attractive.
Wa ke so ya je ya aiki as police, as soldier?
Ana tsoro ma.
Wa ke so ya je ya aiki?
Balle
So dama ana force money, ana kama by force ne.
Balle side American ga kan ga.
Yanzu gano Trump ya je tono fada, a ce ka je.
Nan ga suka samu dama ko
Me shi ya yi aikin soja, ya yi aikin soja 30 years, bai taba harban bindiga ba.
Ibi ka san da gama.
Government in Ghana da Togo.
No, muta donate. Kamar yanzu haka fada American ga ai allies mu ne, she mu ce mu soke, muna da wani thousand, bari mu ba ku.
Amma ba mu da komi, muna tare kawai ba na sai suke ci.
Kuma ka san even gashi Ghana ne, wallahi mun samu, ka san even peacekeeping ma, wasu na bada hankuri, wasu ne wasu na fight, they fight for it.
Oh, wurin suke samun kuɗi.
Yeah, they fight for it.
Me she je peacekeeping, wasu abokanni na da suka je peacekeeping, me she je zuno.
A da gina gida.
Yana zo ya zo ya gina gidan.
Kasan da kasan suke kawo da suka je Lebanon, choni isa choni choni duk wanda da sojoji choni na manika suka ko wuri yake yi ni ban gane ba, ga su kawo da yawa.
Ana ba su ne.
Eh, haka Malam Fari, kaga ni still ana blame Muntaka.
Na.
Ni ban ga fault Muntaka o.
Last, I don't know, last week I program, I said it here. Kaman ba if there is something wrong with abin da aka zo aka dabara da aka ajiye, I mean, we shouldn't target just Muntaka.
One person.
It's a government decision based on magana da government ya yi lokacin da government ke opposition.
Muke Opposition. Mun gaya.
In ana so a correct one up, definitely in an fara su su shi an Samu problem.
An samu problem. Shi na to get last year.
Inda ni ban yi ra'ayi ne ba, adadin mutane da aka allow su suka apply.
Da ba close ko portal na in ya kai inda
But if you wouldn't ni, but still they don't have port. An buɗe port at one hour. Ko ba ka bani. Within one hour an close. So within one hour sai an apply. Ba wai ana zuba, no, within an sa time da za close portal na. So that time na ya kai na aka duba nan ga mutane suka apply. Don Allah port su ne. Ba wato inda kamar sun ba da ko sun ba da limits. Ka fahimta, sai suka yarda suka bari limit na ya wuce.
Ya wuce.
Suna mu blame su. Amma su sa kaman ba mun buɗe port, an example, mun buɗe port na within one hour sai mu close. Sai within one hour sai 4 million suka apply.
So can we also do it this way? I heard one person analysis in there. Computer ne. An ya yi shi. Take 10,000. After 10,000, when the day apply duka bai zuwa. I think that sun miss wannan. Da ce an yi shi haka da ba samu problem da aka samu.
Kagan ba abin nan ba san who qualifies who. Who qualify who ba sani ba. Inda an sani ne. Aka fahimta ba san who qualify who ba. Isan garuki 10,000 ne kuka close ko ba su qualify ba fa. Aka fahimta ai. So definitely ya fi abu da ne kowai ya apply.
So going forward, can we take the money aspect, like abin ko ba fitewa bar yayi Cheap.
Limited.
Ya ba su.
Very, very cheap. Yes.
So that because abin da ya ban mutane ke complain da yawa ne.
Even man look, I see the money aspect of it. Come and apply.
Apply, yes.
Maybe in ka qualify ka kai.
Because it's service you are going to serve.
Service. I can find
Come on, right from government position. I'm not talking about only this government. I'm talking about governments da dama da suka zo. It's like an mai da abin nan kaman yaki for survivor. So zo ka sai form. In abin da ake sa zo ka sai form duka yayi kaman survivor ne. So Baka da kuɗi baka ka sai, kuma abin service
Baka da kuɗi baka ka sai form. Da ya fi a kai shi kamar at least wurin medicals nan. Aka fahimta ai. In ka ko ka kai medicals wani shi lafiyan kanke da kanka ne yau.
Wannan man nan, wannan man nan, chairman, me shi nan dai zo ya serve ne.
Isa ya wannan.
Ba aiki ne. Ya kamaci mu Ya kamaci mu yi shi right from lokacin da doki mai shin nan.
In da za ka mutu kuɗi ma.
Abu ne da ake rokan mutane ku zo ku yi.
Ka zo.
Ba abu ne da Mutum ke zuwa ya zo ya yi, don ya zo wurin dai zo ya samu wani wadata don security service ne shi.
Sai ka so kawo su ba. Amma in za ka kawo batun kuɗi ciki wurin duban ke lafiyanka, wannan kai ka saka ka benefit. Aka faɗi wani mai fi samu wani bukan kanyi. Aka sani 100 Ghana ma ne su biya 100 Ghana ka ce medicals ya kare. Amma wani pick form ne, the government can take up to it. Akwai kuɗi ba, akwai agencies da yawa, the government can even go and find sponsorship. Akwai kuɗi ba. Ghana, why are we not working with tax exemptions? Companies da yawa, you can give them tax exemption. Ke sai ma mutane form, na baka tax exemption. Aka fahimta ai. Company ga ke yi kaza, na baka tax exemption, zan recruit mutane 5000, ko ba ka bane? Sai duk wanda suka apply duka 5000 na, wanda suka qualify, kai ka sai musu form na, na baka tax exemption. Amma wurin medicals na, at least sun biya kamar 500, wani 100, wani 50 Ghana. So su go for medical, domin ta na an ga kamar su dai ya fi a doke ka, za a duba lafiyanka. Wakil ka kana so ka gan condition, kana so ka gan condition jikinka. So wannan za ka biya ba ka saka ma za ka biya wani abin da za a duba ke lafiyanka. So ka san status ka, which kaga mutum ya confidence ba ya biya. Amma ba form na nawa ne? What is form? Haka the government bai take up. Ka gani? So wanga dai ina ba gwamnati na hankuri. Ni abin min da ma cikin maluka ba. The president said that what he said, look, waɗanda ba su samu nan ba duka, su duka next abin ga recruitment na su qualify, ba su sai form kuma. Yasa su abin da za su yi ne kawai za su medicals. Tun da dai gwamnati ba su wannan task kamar za su medicals next, su yankuri nan da next year, ba wani nisa ba. Abin da nake gaya musu kuma ne su yankuri. Abin da su ne yanzu akan ga su da su keep kansu. Mi sai make sure kan ba all kamar 3 months duka ya je check up. Aka fahimta? Domin government ya ba shi opportunity. You the next time hula balu hula balu da ka binga cikin duka ke baka bi.
Haka ne.
Haka ne, automatically you are there for medicals. So make sure kamar by next year na you are fit to go. Amma da fara baka mai kamar within this time ga duka kaga waɗannan mutane na, the government will feel for them. Ni na sai isa sai John Dramani Mahama ya feel kamar su zama gida up to next year.
Akwai wanda suke sukan gwamnati kuma kaman one of the things da kuka gaya lokacin da kuke opposition shine kuka zo kun mayar da hankali kan recruitment of the security service, I recruit mutane da yawa because 24 hour economy da kuke son ku yi, tushen shi guda shine Security.
Ya feel kamar a sa sunan security. Security, yeah.
I provide security. So the question was asked, security service mu na already ba su da yawa, shi kuka ce kuka zo kun yi recruitment boom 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 boom. So why are you departing from it?
No, we are not departing for it. It's gradual, it's processing. We cannot come and do one. Every year, akwai limit za mu recruit. Ko ba ka ba, every year akwai limit za mu recruit. Har mu meet target mu. We cannot come one so guda. Mana fari. Ghanaians understand the system. 24 hour economy an kuwa kai shi, oh, yanzu an implement. Ka gani? It's a process. Aka fahimta ai. Ba mu musu na su guda boom boom abin yayi. Amma mun so kamar kamin mu bar kamin next election. Target da muke meet, in ba mu samu at least 80 to 90% mun meet. Because we cannot do it all. Aka fahimta ai. Abin da aka yi ne kawai. You look, mana fari. Mutum da famu mutane ne. Kaga in mutum bai riƙa abu ba, ya ga ya komi. Aka fahimta? Amma ke na fi ka use brain ka kamar ya ga ya yi yiwu, amma ina ban expect shi ya yi so guda. Ni dai start wani abun gani, I will believe him. Amma ka ce kamar kai ka zo ba kai komi ba, at least start wani movement, ka start wani movement, ko ga kamar ka ce za ka yi. A mu mutane mu da kamar da ke mu ya muje mu ko Allah, Allah wallahi ka bani kuɗi na fula fudu na fula kaza da Allah ya baka no mu ka mance ko ne ba ka bai ka manta. Isa that's how human beings we are. Ka gani? Amma in ka take steps wuri an ga kamar ka kusa wanga steps muka take nan. Kaga tun da mu ya mu yi sama Allah abin da muka gina ba mai mu duka, at least wani 80 to 90% ne, insha Allah by the end of this tenure, His Excellency Dramani Mahama, we meet it, insha Allah.
All right, Chairman Oroya, kuka saurari na. We'll go for a short commercial break. Mun doki sako daga wayanda suka kama mana Electroland Ghana. Idan muka dawo, Mun zo mu yi dan minti kadan shi mu tashi, insha Allah.
Gani nan a Nasco showroom don nuna muku kayayyaki masu ban sha'awa da zai sauƙaƙa muku rayuwanku. Daga Nasco TV set da zai sa ku ji daɗin kallon kowane fim da wasanni a cikin gidajenku kuma ku nishaɗantu. To energy efficient Nasco air conditioners built to keep your homes comfortable and cool even in the hottest days. Nasco washing machine na sa wanki yayi sauƙi. Ya kamata kowane gida ya samu wannan injin don sauƙin rayuwa. Ga Nasco cooker na zamani da aka tsara shi don bari girki ya muku sauƙi a cikin ƙarancin lokaci. But wait, there's more. Zaɓi ƙananan kayayyakin kicin kamar su blenders, kettles da kuma rice cooker, inda muke baku garaɓasan buy one get one free, inda zai bari gidajenku su yi inganci. This Ramadan, there are massive discounts on Nasco home appliances that will help you get your home ready. Ramadan Mubarak, and let's bring home happiness. Visit any of our showrooms nationwide to take advantage of this promo or call us on 0503 159 739. Assalamu alaikum, Ghana. Gani nan a
Alright, sako kenan daga waɗanda suka kama mana Nasco, na Nasco Electroland. Nasco na cikin kaya da suke sayar, Nasco, Samsung da kowane ka, ok, da kayayyaki da dama. Alright, ba easy bane.
Malam Fari kuma, you know what? With this 500,000 da aka recruiting ga, in president wai dai musu, dai ci musu goro ko dai musu gaskiya, then some years to come ba ya yi recruitment, shi dai a maintain waranga, ana kai su batch by batch. In wai 5,000 dai, in Allah ya sa suka bi cikin, the next 5,000 should come maybe 6 months time.
Sai sun ta stand by.
Yes, stand by. Wani ta, okay, fine, I can attest to that. Diana haka nan ta yi na Diana da ta yi training, ta kare komi, ta zama gida 2 years, sannan aka kira ta. So I can attest to that, I'm a witness to that. So if only yanzu, meaning the president is not going to do formal recruitment, an tun yi wani aji.
Haka ne.
Sa wannan batch by batch ne. In ka zo training, ka zo scrutinize, aka scrutinize ka, pass through. Shikenan.
Just keep yourself fit.
Wanka daga faɗin na, make sure you are always fit, you are ready for the task. Isa na ga with that na batch ne da aje batches batches to for this 500,000 dai ya sai some 4 years was kare sun recruit sun kare ba 500,000 ba abin wasa bane. Ba abin wasa bane. So 500,000, this time we have 5,000 to go.
Half a million.
Half a million.
Half a million. Yeah.
Half a million. So you have 34, 33, 30, 30, 35 point something, 34 million population.
Populations.
And 1 million is going
Unfortunately, time mu ya wanga, mun wrap up yanzu ga.
Isa, in this very case, like you are saying, it's a whole government machinery something. By interior minister kadai ba ne.
No, kamar police akan ga. One police to 142.
Hey, Charlie.
Aba ya yawa.
Too much.
One police 142. Aba. Shi ke da yayan da.
Ran da wuta dai.
Amma mun sa ma mu Ghanaians, at least we are law abiding.
Babu da wani uprising, uprising.
Mun babu da wannan problem haka nan. Don muka ce kura da tare kura cikin laka dai, wallahi Ghana Police ba su yi abu. They can't stand the heat. Wallahi. We understand them, we respect the uniform.
Shi dai su bar mu buga juna.
We respect the law. Yes, we respect the law. So if ana recruitment
Bar bakin ka ya sauka, mu wrap up, ya so mu tashi.
So far, bari in gaida Honorable Patrick Boamah.
Na'am.
Honorable ya Patrick Boamah, ko ina da kina gaida shi, kuma in gaida National Chief Imam. Kuma ga mun san sakaran jiya da jiya dai ba mu ji da ba mu ji it's like a good news cikin Fadama ba. It's been hectic from Race Course, New Town, Car Price and Fadama. It's been from yayanmu to kaninmu ko yayanmu to yayanmu, ce dai family there. It's like Allah dai ji kansu. Allah ya sa su huta, Allah ya fi musu, Allah ya bari guri ya fi musu nan, Allah ya hada su da mala'ikun rahma, kuma ya ba su Jannatul Firdaus. Kuma don kan Abbas komi na ne inda Abbas muka tashi ga gidan shi, ga gidan muka dai gado duka mun je wani gado duka mun je wani somewhere 70 something, 80 something, duka mu da Abbas ne. Yasa Abbas is like a brother. The 3 days today marance da shi ne, sannan the next day na jijiya, it was like a news to me. Ba Allah ke karɓa shi kuma da ya sa mi da kamata yasa muna Allah ji kansu kuma insha Allah by now maybe ba Abbas wait 10 saba now na ga an daga daji a bisa Allah sa su futa. Yasa ina ga da yan Fadama duka, Kuwa dai a dakata kuma haka ba su inda ya kai nan, ba mu da kuma dan ba su dai addu'a, mu yi musu addu'a cikin wata kuma da sun samu nasu cikin watan gawo, kai ka san naka isa Allah dai kiyaye gaba. Eh, Allah ya kiyaye gaba. Malam Fari.
Yeah, ni ma zan continue da Faruk ya bari ni kaman Alhaji ni makoki su biyu duka makoki na ne.
Haka nan ne.
Domin Alhaji Fumbo, Alhaji kenan, gaba na ka haife shi daga New Town Angola. Mu da mansu mu ne yaran su, sai sa mu yayin shi ne. Mu muka tun ya ga Fumbo yanda ke katun haka ne ke tun ya yaranta kashi haka ne ke Girma da shi.
girma da shi.
Mu sai nice boy tun da ke yaro mu muka, oh, Fumbo abba no gaba Alhaji yana kuka yana komai, mu da shi muke yawo tun muna mun ya manyan shi yaro ne.
Eh, kuna gaban su.
cikin mu yake, cikin mu yake Da mun shi, oh, Allah cika mun shi ba tare su, Allah cika su kakan shi Antiwe, Antiwe da New Town dukunu tafi na kowa, best dukunu kenan Antiwe.
haka ne.
In ka kef Angola, in za ka side ya sunan shi Parliament, Mafia Parliament. In ka Angola ka kef na gida kan gana gidan su kenan, wuri na ke ni cikin inda ni na tashi kenan. Aku fahimta samu da su ne na, I mean, it's so abin ga sad.
Allah ya
Sannan kuma Abbas, ba election da zan yi Abbas bai buga mini five, su ke support na Abbas.
Moses ya Moses
Isa makokin ga biyun duka ni na wani.
Naka.
Allah ya ci kansu.
Amin.
Banda abin da zan ce musu shine ta musu addu'a kamar da Faruku ya ga mu kara muna musu addu'a, mu ma le kara mu chief ma kuma le kara mai hankuri, domin shi makoki shi ne shi ma sosai. Shi jiya ya ji makabira, definitely yau kuma ya te kaga baban gadi Allah bar mu na shi.
Amin.
Allah sa Allah sa mu eh shi da kanshi aje ka gani mu ko
Jiya ya je shi da kanshi
Eh, Fumbo komin shi ne Fumbo.
Eh, komin shi.
Wallahi, komin shi.
Ka fahimta ai kuma wani ba shi sarauta ma cikin palace ne, shi bai so Fumbo, eh.
Ran komin shi ne. Aka ɗauki aka ba mutum guda Rauf.
da je chief, ka gani. Sai sa Allah ya
Sarki Rauf.
Allah ji kanshi.
cika su kuma watan rahama Allah ya kabiran su, Allah sa sun dace.
Amin.
His Excellency John Dramani Mahama ya samu award daga Korea, ya mi cikin one of his good aiki ne ke yin kenan. Yasa Allah ya kara mai, Allah ya sa ya ci gaba da Ghana. Petrol da ya je bisa, amma bai je bisa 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 ba, bisa kawai bai je bisa bisa ba.
Ya je bisa bisa. Ya je bisa bisa.
All right.
Ya kawo fira da bai ya sai yau.
Wait, something exciting is coming to Ashali Boche. We get ready for Namata Salah Fest. Get together happening on 30, 21st March at Rayanuddin Islamic School, adjacent St. Peter's Senior High School, starting at 10 a.m. till you drop. It's full day of fun, laughter, and family celebration. We enjoy amazing activities for both children and adults. Quranic recitations, drama, lime and spoon race, musical chairs, bouncy castle, and a swimming pool for kids. And that's not all. There will be free health screening, and everyone present gets 1 month free consultation at Namata Clinic. Come along with family and friends, bring food to share, and experience the beautiful Eid spirit of love and togetherness. We gate fee just 5 cedis and 20 cedis for families of 4 and above. Tickets available at the gate. For more information, call 0244 046 720, 0244 046 720 or 0246 760 399, 0246 760 399. So, Idin ga za mu yi shi tare da Namata a babban biki da za su yi na Namata Sallah Fest. Wai Namata Sallah Fest get together wanda za a yi shi wai Namata, Namata, Namata ba Namata ba, Namata, wanda za a yi shi rana 21 watan Maris a Rayanuddin Islamic School wanda ke kusa da St. Peter's Senior High School. Za a soma ne ƙarfe 10 da safe har a gaji a je gida. Wai rana ne da ke cike da jin daɗi, murna da kuma wato celebration, family celebration. Wai mu zo mu enjoy activities na yara da na manya tare da Quranic recitation, karatun Qur'ani, drama, lime and spoon race, musical chairs, bouncy castle, Da kuwa swimming pool da za a yi a ba yara. Aha, shi sa ranar sallar nan ba ana zamne gida kawai ana cin sallah ba ne. In an je gida, an zamna gida, an ji daɗi kadan, sha je masallaci, sha kuma fita waje da yara. Ehe, inda kuma za ka yi ka je da yaran kenan. Na mata Sallah Fest wanda za a yi shi a Ashali Buce. Wai and that's not all, wai ba duka kenan ba. Wai there will be free health screening, an yi gwaji na wato lafiya, and everyone present gets one month free consultation at the clinic, Namata Clinic. So idan muka zo an ba mu one month free consultation. Ko da yaushe idan muna bukatan jinya, mu ya mu tafi wurin aje a duba mu. We come along with family and friends, mu zo tare da family mu da abokanmu, and share the experience of the beautiful Eid spirit of love and togetherness. Shin aka ce idan da ka zo, gate fee nan 5 cedis ne. In kana da family kun kai fudu da sama, kun biya 20 cedis. This is very cheap, and of course sallah ne, idi ne, mu fita da yara su ma su ji daɗi kadan. Wayanda suka taimaka musu su ne Namata Universal Academic and Namata Clinic. Wai media partners, Baina TV, Hikma FM. We come, let's have fun and experience the Eid spirit. Har wa yau Ghana Trade Fair Company suna kiran mu, wai wannan karo a West Hills Mall da hada an kullan entrepreneurs, business owners da kuma brands da dama. Wai ku da kuke son a ganku, ku da kuke son ku sayar kaya, ku yi ciniki idin ga, wai ku zo ku hada kanku da Ghana Trade Fair Company. In ya zo wurin baje koli garin ga, ba waɗanda suke yi yake kyau ya fi Ghana Trade Fair Company. Kamfani kenan na baje koli. Wai shi sa ku zo a yi babban baje koli a West Hills Mall, inda wannan idi wai from 18th to 23rd of March da yi wanga babban taro. Mawaki Fancy Gadam ya zo wurin, ya zo ya perform live. Mawaki Fancy Gadam ya zo ya perform live. We imagine your product surrounded by the festive spirit and high traffic at one of Accra's premier locations, which is the West Hills Mall. We all know that's the biggest shopping mall in West Africa. And of course, this wanga karo wurin da je a yi wannan trade fair na sayar da kayayyaki. Kuma wurin kowa ke zuwa sallan idi, an je masallaci an dawo, wurin ake zuwa je a ji daɗi. Shi yasa just imagine jama'a dubu dubu sun zo, kai kuma ka zo ka shimfida kayan ka wurin kana sayarwa, ba cinikin wasa za ka yi ba. So this is your golden opportunity to boost sales, clear stock and introduce your brand to a massive audience celebrating Eid. And that's not all, there will be activities. Akwai activities da zama da da yi tare da sayar kayan da ake yi, kids fun activities. So har wa yau muna kwadaita ma masu kallonmu, idi dai in an ci idi an kare ana jin daɗi, ya kamaci yaran nan mu fita da su, mu je da su wurin muna sin kaya, yaran kuma na jin daɗi. Kids fun activities, live band, an yi live band on Friday, free health screening. Fancy Gadam da na yi batun shi, shi kuma ya zo wurin. Ranar Lahadi a yi Sunday fufu experience, free entry, free, free, mumra. So interested exhibitors should call the Ghana Trade Fair Company right now on the following numbers: 05597 0597 423 304, 0597 423 304 or 0244 469 451, 0244 469 451 or 0502 500 632, 050.